Tinubu ya yi alƙawarin ceto ɗaliban da aka sace da hukunta masu laifi. 'Yan bindiga sun kashe jami'an tsaro da sace mutum huɗu a nan babban birnin tarayya Abuja. Idan muka leƙa ƙetare kuma ƙasashen waje kuwa, za ku ji cewa kawo ƙarshen yaƙin, Zelensky na son yaƙin Ukraine ya zo ƙarshe. A ɓangaren kasuwanci kuma za ku ji cewar harajin sukari, Majalisar Dattawa ta amince da sabon harajin sukari domin inganta lafiya. Idan muka koma kuma ɓangaren nishaɗi kuma, za ku ji cewa auren Jarvis, wato Fela ya shirya auren Jarvis. Idan kuma muka shiga ɓangaren wasanni kuma, za ku ji cewar tsarin yan wato tsarin yan wato hatsarin mota ya rutsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun labaran wanda ni Yusuf Shehu Koro zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa gwamnati za ta yi dukkan mai yiwuwa domin ceto ɗaliban malamai da aka sace a jihohin Oyo da Borno. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya ce shugaba Tinubu ya bayar da umarnin amfani da dukkanin hanyoyin da doka ta tanada domin tabbatar da an kuɓutar da waɗanda aka sace cikin ƙoshin lafiya. Ya bayyana cewa hukumomin tsaro da na leƙen asiri daban-daban na haɗa kai wajen gudanar da ayyukan ceto, ciki har da tattara bayanan sirri da sa ido ta sama da kuma bincike a wuraren da ake zirga-zirga. Gwamnatin tarayya ta kuma yi alkawarin hukunta duk waɗanda ake da wato hannu a hare-haren, tana mai jaddada cewa babu wani yaro da ya kamata ya kasance a hannun masu garkuwa da mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gaggauta sako ɗalibai da malaman da aka sace a hare-haren da aka kai a makarantun a jihohin Borno da kuma wato Oyo. Jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya Muhammad Malik Fall ya bayyana cewa hare-haren na barazana ga ilimi da kare haƙƙin yara, yana mai cewa makarantun dole ne su kasance wuraren koyon ilimi ba wuraren wato tsoro ba. A jihar Oyo an sace sama da ɗalibai 40 da malamai bakwai bayan harin da aka kai wato makarantu uku, yayin da a Borno kuma aka sace sama da yara 40, mafi yawancin su masu shekaru tsakanin 5 ne wato zuwa 6. Majalisar ta buƙaci hukumomi su ƙara wato ƙaimi wajen ceto waɗanda aka sace tare da tabbatar da an hukunta masu hannu a har-haren. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a unguwar wato Feze da ke yankin wato Bezian a Kubwa da ke na babban birnin tarayya Abuja, inda suka kashe wani jami'in tsaro na sa kai tare da sace mutum huɗu, ciki ko har da wani fasto. Rahotanni sun ce maharan kimanin mutum takwas sun wato harbi jami'an tsaro Shu'aibu Yarima kafin su yi awon gaba da wato fasto wato Francis wato Oride, Joel Obe, Friday Iza da wani yaro mai shekaru 11. Mazauna yankin sun ce harin ya faru ne da tsakar dare, inda wato maharan suka shiga gidaje ta tagogi suka kwashe wayoyi da kuɗi kafin su tafi da waɗanda wato suka sace. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da faruwar lamarin, tana mai cewa jami'anta na ci gaba da bin sahu masu garkuwa da wato mutane domin ceto waɗanda wato aka sace. Babbar kotun jihar Bauchi ta yi watsi da karar da barista Idris Safiyanu Gambo ya shigar kan zaɓen fidda gwanin gwamna na jam'iyyar PRP tare da cin sa tare naira miliyan 2. Kotun ta yanke hukuncin ne bayan mai karar ya nemi wato janye shari'ar da shigar da zargin an cire shi daga wato zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da aka gudanar a watan Mayu. Alkalin kotun wato Kunanza M Hamidu ya ce bayanan bangarori biyu sun riga sun shiga wato muhawara kan shari'ar. Abinda ya ce shine a yi watsi da wato karar maimakon a janye ta. Jam'iyyar PRP da ɗan takararta na gwamna Shehu Umar Buba sun yi maraba da hukuncin, suna masu cewa ya kawo ƙarshen rashin tabbas tare da baiwa jam'iyyar damar ci gaba da shirye-shiryenta na siyasa. Jigo a jam'iyyar APC Alhaji Sani Ahmad Zangina ya ba gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu maki 90 cikin 100 bisa abinda ya bayyana a matsayin nasarar da ta samu cikin shekaru 3 da suka gabata. Zangina ya ce gwamnati ta samu gagarumar nasara musamman a fannonin tsaro, demokuraɗiyya da kuma ƙarin kuɗaɗen da ake baiwa wato gwamnatocin jihohi. Ya kuma yi zargin cewa mafi yawan masu sukar gwamnati ba talakawan Najeriya ba ne illa 'yan adawa, yana mai cewa yawancin 'yan ƙasa na fahimtar ƙalubalen da gwamnati take ta gada wato dangane da tsaro. Ya ce gwamnatin Tinubu ta samu ci gaba wajen daƙile matsalolin tsaro musamman a hanyar Abuja zuwa Kaduna, tare da yabawa jami'an tsaro kan sadaukarwa da suke yi.
Sangina ya kuma buƙaci 'yan Najeriya su kira, wato su riƙa tambayar gwamnonin yadda suke amfani da ƙarin kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya. Yana mai cewa dole ne a tabbatar da an mayar da kuɗaɗen zuwa wato yawancin wato ayyukan ci gaba. Haka kuma ya shawarci matasa su guji yaudarar 'yan siyasa, su riƙa tantance shugabanni bisa ayyuka da suka yi maimakon kalaman yaƙin neman zaɓe. Mutane bakwai sun rasa rayukansu yayin da wasu shida suka jikkata bayan rikici tsakanin manoma da makiyaya a ƙauyukan Lazai da wato da so da ke yankin ƙaramar hukumar jihar Bauchi. Rundunar 'yan sandan ta jihar ta ce rikicin ya fara ne bayan zargin harin da wasu makiyaya suka kai wa manoma, lamarin da ya janyo wato ramuwar gayya daga matasa. Rahotanni sun ce a lokacin ramuwar gayya an ƙona gidaje da dama kuma an lalata kadarori da kuma rayuka. Rundunar 'yan sandan ta ce ta tura jami'anta zuwa yankin domin dawo da zaman lafiya tare da fara bincike, sannan ta sha alwashin gurfanar da duk masu hannu da rikici hannu da hannu a cikin rikicin. A satin da ya gabata ne al'umman da ke nan babban birnin, wato da ke nan babban birnin tarayya Abuja, suka gudanar da gagarin wato bukukuwan sallah wanda suka saba gudanarwa wato a dukkanin shekara. Al'ummar wato Hausawa da ke yankin Garki wato sun gudanar da wannan wato taron babban sallah ne ƙarƙashin jagorancin wato sarkin Hausawa na Garki, wanda wannan taro ya ƙunshi wato ya amshi bakuncin manyan 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa da kuma shugabannin al'umma, wanda aka gudanar da wannan taro a babban filin ƙwallo da ke wato Garki Village. Ga cikakken rahoton wanda zai zo muku a daidai wannan lokaci.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma baki da suka zo da nesa da na kusa sannu da zuwa. Saboda ƙarancin lokaci, ku bani dama in tsaya a kan sunaye wa'anda MC suka kira na manya-manyan baki da suka halarci wannan gurin. Duk da na so a yi min dama faɗi godiya ga wakilin Sarkin Fai, wakilin Sarkin Bwari, wakilin Sarkin Juwa da shugabanninmu na siyasa da Allah ya sa suka ƙaruso wannan gurin. Wannan rana namu na hawan sallah da bikin al'adu da muka saba a Garki Hausa Community, rana ne wanda ake yin sa kowane kwana 2 bayan babban sallah. Amma zai ba ku mamaki, mun kai shi kwana 3 bayan babban sallah, which is ranar Asabar yau kenan. Ranar ya fito ranar Juma'a, wanda kuma duk wani taro a matsayinmu na musulmai muna kiyaye ranar Juma'a. Na daga cikin abin da ya sa muka tsallake ranar Juma'a muka kai shi ranar Asabar. Kuma mun gayyace ku, Allah ya ba ku ikon zuwa, muna godiya da haka. Muna muku sannu da zuwa, kuma muna kira a gare ku manya-manyan baƙi da muka gayyata wannan gurin. Ku yi haƙuri da mu, ku yi haƙuri da lokaci, ku yi haƙuri da dukkan wani abu da zai faru a nan ba daidai ba. A matsayinmu na 'yan adam, duk wasu abubuwa da muke yi muna yi iya gwargwadonmu ne, amma duk abin da ya fi ƙarfinmu muna miƙa shi a hannun Ubangiji. Muna kira kuma dukkan wanda za a kira su don su yi wasu wasanni na gargajiya su tsaya a tsakiyar fili. Duk wasan da za su yi, ana so duk wanda ke nesa, kowane kujera yake, ya kalli wasan da suke yi. Ba sai ka zo gaban shugabanni ba wanda suke zaune a manya-manyan kujera. Wasanni da ake yi ana yi ne dukkan al'umman da suka zo wannan guri su gani. Ana kuma gaya ma masu kallo, dukkan wani wanda yake kallo, idan kana da kamara, idan kai ba conventional media bane, idan ba 'yan media bane na hakika wanda aka gayyata, to muna roƙon ku da Allah, kowa yana da kamara. Idan ka shigo don kai bidiyo, za ka tara wanda yake zaune. Shi ma wanda ke zaune zai iya cewa zai tashi don ya je ya ɗauki wannan bidiyo ɗin, shi ma zai tara wani. So muna kira a gare ku da Allah, idan aka fara wani buki, dukkan wanda yake da kamara na hannunsa na waya, to ba a so a gan shi a cikin fili. Yan conventional media kawai da aka gayyata su ne aka ba su wannan dama su zo su ɗauki hoto ko su ɗauki bidiyo don su nuna ma sauran al'umma.
Ba a so filin nan ya cika, ba a so kuma mutane su yi runduna suna faɗawa cikin fili. Muna kira kuma ga al'umma, wannan guri da muka zo, mun zo ne don zaman lafiya, don bikin sallah da raya al'adu. Muna roƙon ku don girman Allah, dukkan wani wanda ya maka laifi, ya maka ba daidai ba, ka yi haƙuri. Idan wani ya taka ka, in ya juya bai baka haƙuri ba, kai ka ce masa ya haƙuri. Allah kuma ya sa mu tashi lafiya, Allah ya koma da kowa gida lafiya, Allah ya sa mu ga na baɗi lafiya, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum. Godiya muke.
Su zo hankali, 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 hattara, kowa ya zauna wajensa. A yi ƙananan yara, hankali, hankali, a hattara dai, hattara. Yawa, ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau, masha Allah, ya yi kyau. Hankali, hankali, yawa, sauka lafiya, sauka lafiya masu dawakai. A zo a yi gaisuwar sallah ga iyayenmu, ga shugabanninmu, shugabannin al'ummomi, shugabannin ƙasa. To yanzu kamar yadda kuke gani, masu dawakai ne suke zuwa domin su isar da gaisuwar sallah a daidai wannan lokaci.
Haka a Gabasawa. Wato kaga da farko da suka shigo, yadda ka san za a Hausa Fulani suka ce kamar za su ture. Amma yanzu ga nan sun zo suna gaisuwa, sarakai suna ansa muku barka, suna muku barka da zuwa.
Eh, kuma wani abu da zai baka sha'awa, wannan masu dawakai suna sanye da wato kaya daban-daban, suna zuwa suna gaisuwa, wato miƙa saƙon gaisuwa na sallah, suna komawa akan dawakansu tiryan tiryan. To Allah ya ƙara lafiya, a bar zumunci. To yanzu ga wata tawaga nan ma ta dawakai suna zuwa. Hankali hankali, yawa, domin su isar da gaisuwa ga masu martaba, manyan baki, shugabanninmu, shugabannin al'umma.
Muku barka da zuwa.
Ana muku gaisuwa, an gaishe ku, an gaishe ku, an gaishe ku, matasan, an gaishe ku, an gaishe ku. Hattara, hattara, wannan ya yi kyau. Yawa, aiki ya yi kyau. Yawa, sauka lafiya. An gaishe ku, sauka lafiya, sauka lafiya. An gaishe ku, sauka lafiya, sauka lafiya. Madalla, madalla, madalla. Hankali ne, hattara, hattara. Yawa, sauka lafiya, sauka lafiya. An gaishe ku, an gaishe ku. Yawa, to ga wasu nan ma suna tafe, ga wasu nan suna tafe. Yawa, a gafara, kada a tare su. Yawa, an gaishe ku, an gaishe ku, an gaishe ku. Sannu sannu a hankali, sannu sannu a hankali, yan samari. An gaishe ku. Yaron sarkin samari da kuma yaron iyan Misau suka zo suka yi gaisuwa. Allah ya ƙara martaba, Allah ya ja zamani, Allah ya ƙara lafiya. An gaishe ku, an gaishe ku, an gaishe ku.
A ga mai raƙumi nan yana tafiyan taƙama. Ga mai raƙumi nan yana tafiyan taƙama.
To Alhaji Rabiu mai raƙumi yana tafiya sannu sannu domin shi ma ya miƙa gaisuwar sallah ga iyayen ƙasa, ga shugabanninmu. An gaishe ka Alhaji Rabiu, Alhaji Rabiu mai raƙumi.
Ana maka barka da zuwa.
An gaishe ka, an gaishe ka, an gaishe ka.
Ana maka barka da zuwa.
Barka da zuwa Alhaji Rabiu.
Ansa. Muna maka barka da zuwa.
Ajiyan garki. Ajiyan garki, ajiyan garki.
Ajiyar garki kenan wanda ya yi gaisuwa a kan
Wato ajiyar garki kenan, muna maka barka da zuwa.
Ajiyar garki, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja zamani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الحي، بسم الله القيوم، بسم الله الرحمن الرحيم. With profound respect, the chairman of this occasion.
Wato abu ne wanda ya kamata shi ma shi daga wata ya gayyaci duk wasu wanzamai da suke Najeriya gaba ɗaya.
Allah ya yarda wasan za a gudanar da shi ne a tsakiyar fili.
To ba sai ka bar wancan gurin da kake ka ƙara so don ka yi kallo ba. Wannan kenan. Iyayenmu mata da kuma yayi wanda suka zo da ƙananan yara, da Allah. Wato Honorable Yusuf Muhammad Nadabo tare da Honorable Jibrin Muhammad Baban Goshi. Oga, muna maka barka da shigowa wannan fage, a sha kallo lafiya, Allah so yadda. Honorable Jibrin Muhammad Baban Goshi, yau Honorable Baban Goshi, matasan gari sun ce yau za ka cire babban riga kuma za ka hau sa. Yau ana so a ga hawan sai Honorable Jibrin Muhammad da Allah. Daga zarar sun gama, insha Allah za mu buɗe taro da addu'a. Bayan mun buɗe taro da addu'a, za mu fara gudanar da abin da ya kawo. A muna gab da za mu fara wannan taro.
Eh?
Nace ka same shi yadda ya dace.
Wallahi.
Suna wani ɓoye kansu.
Jama'a, muna gab da za mu fara wannan taro. Mai martaba hakimin Garki Hausa, wanda shi ne babban mai masaukin baki a wannan wurin wannan taro, a gashi nan yana shigowa cikin wannan fili da shi da yan majalisa, sannan kuma mu ci gaba da gudanar da wasa na al'adun gargajiya.
Dokar harajin wato kwastam da ke nufin ƙarfafa kuɗaɗen kiwon lafiya da yaƙi da cututtuka marasa yaɗuwa a Najeriya. Kudirin, wanda Sanata wato Ekpalibio Harry Baniko ya gabatar, ya wuce karatu na uku a zaman majalisar da aka yi a nan a babban birnin tarayya Abuja. Sabon dokar ta maye gurbin harajin naira 10 kan kowace lita na abubuwan sha masu wato sukari da tsarin haraji bisa wato kashi na farko. An bayyana cewa kuɗaɗen da za a tara za a tura su ne wajen inganta kiwon lafiya, rigakafin cututtuka da faɗaɗa tsarin inshorar lafiya ga masu ƙaramin ƙarfi. Majalisar ta ce matakin zai taimaka wajen rage yawan cututtuka kamar wato ciwon sukari, hawan jini, kiba da cututtukan zuciya da ke karuwa a Najeriya. Idan muka lika kuma ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa zai yi alfahari da ganawa da sabon jagoran juyin halin musulunci na Iran, Ayatollah Sayyidi wato Mustapha Khamenei, idan har an cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Trump ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da 'yan jarida a fadar White House, inda ya ce yiwuwar ganawa na iya wato faruwa idan aka cimma wato matsaya kan yarjejeniyar sulhu. Ya ce Amurka za ta kasance a shirye domin tattaunawa idan har zai taimaka wajen kawo zaman lafiya. A watan ya bayyana cewa wannan kalami na Trump na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da takun saka tsakanin Washington da kuma Tehran, duk da ƙoƙarin da ake yi na rage tashin hankali wato a yankin. Wani sabon rahoto ya yi zargin cewa tsarin tauraron ɗan adam da style wato Starlink, mamallakin wato SpaceX, ya taka muhimmiyar rawa a rikicin sojoji tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran. Rahoton binciken ya bayyana cewa an yi amfani da Starlink wajen tallafawa ayyukan soji, ciki har da jiragen yaƙi marasa matuƙi da kuma tsarin tattara bayanan leƙen asiri lokacin hare-haren da aka ce sun faru a shekara ta 2025 da shekara 2026 da muke ciki. Rahoton ya kuma ce an yi amfani da wato fasahar wajen samar da hotuna da bayanai kai tsaye domin jagorantar wasu hare-hare na soji, yayin da aka kuma yi zargin cewa an shigar da na'urorin Starlink da yawa cikin Iran ta hanyoyin sirri. Haka kuma rahoton ya ce hukumomin Iran sun gano wasu na'urorin kuma sun ƙwace su, tare da zargin cewa ana amfani da su wajen ayyukan leƙen asiri da kuma lalata tsaro. Sai dai waɗannan zarge-zarge na zuwa ne a cikin rikicin siyasa da diplomasiya tsakanin ƙasashen, inda ɓangarori na abin ya shafa ba su fitar da cikakken bayani na hukuma da ke tabbatar da dukkanin ikirarin ba.
Shugaban Ukraine Vladimir Putin Zelensky ya aike da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban Rasha Vladimir Putin, inda ya bayyana shi inda ya gayyace shi zuwa ganawar kai tsaye domin tattauna hanyoyin kawo ƙarshen yaƙi da ke tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wasiƙar da aka wallafa a shafin shugaban Ukraine, Zelensky ya ce lokaci ya yi da ya kamata a duba hanyar zaman lafiya maimakon ci gaba da rikice-rikice da yin asarar wato rayuka da lalata tattalin arziki. Ya kuma bayyana cewa tsarin tattalin arziki da rikicin cikin gida a Rasha na ƙara nuna cewa jama'a na buƙatar a kawo ƙarshen yaƙin. Bayan fitar da wannan ikirari, fadar wato Kremlin ta Rasha ta mayar da martani, inda ta ce tana maraba da Zelensky idan har yana da niyyar zuwa wato Moscow domin tattaunawar sulhu da Putin. Rahotanni ya nuna cewa waɗannan na daga cikin wato sabbin ƙoƙarin diflomasiya da ake yi domin ganin an samu mafita ga rikicin da ya daɗe yana ci gaba a gabashin Turai. Idan muka leka kuma ɓangaren kasuwanci, Majalisar Dattawa ta amince da sabon tsarin haraji kan abubuwan sha masu sukari, inda ta sauya tsohon tsarin harajin kuɗi mai ƙayyade adadi zuwa tsarin haraji bisa kashi wato kashi na farashi. A ƙarshen sabon tsarin harajin na ₦10 kan kowace lita zai sauya zuwa haraji da ke bin kashi na wato farashin sayarwa, wadda ministan kuɗi zai tantance bisa yanayin tattalin arziki da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. Majalisar ta kuma kafa asusun musamman na kiwon lafiya da za a cika daga kuɗaɗen da aka wato tara domin inganta rigakafin cututtuka da kuma tallafa tsarin kiwon lafiya na matakin farko. Manufar wannan mataki ita ce wato rage yawan shan abubuwa da ke ɗauke da wato sukari da kuma yaƙi da cututtuka marasa yaɗuwa kamar su ciwon sukari, hawan jini da cututtuka da ke damun zuciya. Hukumar kula da kariyar bayanai na Najeriya ta fara binciken kan kamfanoni fiye da 369 bisa zargin keta dokokin kare bayanan sirri na 'yan Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa binciken ya shafi bankuna, kamfanonin sadarwa, hukumomin gwamnati da kuma wasu kamfanoni masu zaman kansu da ake zargi da rashin kiyaye bayanan mutane yadda ya kamata. Hukumar ta ce ana damuwa matuƙa kan yadda bayanan sirri kamar yadda ya yawaita fitarwa ya sayarwa ta hanyoyin da ba su dace ba, abin da ke barazana ga tsaron 'yan ƙasa da ƙasa da tattalin arziki ta dijital. Hukumar kuma ta bayyana cewa tana da ikon hukunta masu laifi da cin su tara har zuwa kashi 2 na kuɗin shiga na shekara ko naira miliyan 10 bisa lura da girman wato laifinsu. Ta kuma ce za ta ci gaba da wato sa ido kan dukkanin kamfanoni tare da tilasta masu bin ƙa'idojin kariyar bayanai kamar naɗin jami'an kare wato bayanai, ingantaccen tsaro da tsarin wato kwamfuta da amfani da matakan kariya na zamani. Masana sun ce wannan mataki na hukumar na da muhimmanci wajen rage wato yawan satar bayanai, damfara da kuma lalata aminci wato tsarin tattalin arziki digital a Najeriya. Idan muka leka kuma ɓangaren nishadi, shahararren mai barkwancin nan a kafafen sada zumunta a Najeriya Fela ya shirya aure da wato budurwarsa Jabis, yayin da ake ta yada jita-jitar cewa tana da juna biyu. An gudanar da wato bikin bukukuwar neman auren ne a Ghana a daren Laraba, inda Fela ya nemi wato aurenta. Bayan ya wallafa bidiyon a shafinsa na Instagram, wato Fela ya nuna farin ciki da wato dangantakar tasu, yana mai cewa sun fara sabon babi na rayuwa tare kuma su yana mai cewa sun fara sabon babi na rayuwa tare kuma suna shirin bikin auren wato junansu. Wannan lamarin ya biyo bayan wasu kalamai da ya yi a baya da yake nuna cewa suna wato jiran samun ɗa, wadda ya ƙara janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta bayan an ga wani bidiyon wato Jabis tana duba ciki a asibiti. Idan muka koma kuma ɓangaren tamola, wato wasanni kenan, tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rivers United ta samu mummunan hatsarin mota a birnin Fatakwal yayin da suke kan hanyar su zuwa Auka, jihar wato Anambra, domin buga wasan zagaye na 16 a gasar Federation Cup da Nasarawa United. Watanni sun bayyana cewa hatsarin ya faru ne da jim kaɗan bayan da motar tawagar ta tashi daga wato sansanin horonta a kan hanyar wato Owerri wato Ikwerre Airport Road Da ke wajen wato Benin. Ƙungiyar ta tabbatar da lamarin, inda ta ce wasu 'yan wasa da wato jami'ai sun samu wato ƙananan raunuka, amma babu wanda ya rasa ransa ko ya samu wani mummunan rauni mai tsanani. Rahotanni sun ƙara da cewar duk waɗanda suka ji raunin suna samun wato kulawar likitoci kamar yadda ya kamata, kuma suna samun kwanciyar hankali a daidai wannan lokaci. Haka kuma ƙungiyar ta gode wa masoya da al'umma kan addu'o'i da goyon baya da suka nuna, tana mai cewa za ta sanar da ƙarin bayani kan ci gaban lafiyar 'yan wasan da kuma makomar wasan da za a buga wato nan gaba. Tsohon shugaban hukumar wasanni ta jihar Gombe, Malam Faruk Yarima, ya ce buga manyan wasanni sada zumunta na taimakawa sake gina wato Super Eagles. Ya bayyana cewa irin waɗannan wasanni suna ba wato kocin wato Eric wato Challenge damar gwada wato sabbin 'yan wasa da kuma gyara kurakuran da aka gani a wasan da Najeriya ta tashi 2-2 da wato ƙasar Poland. Wato Yarima ya kuma gargaɗi cewa dole a guji kurakuran Poland kafin wasan na Portugal, wadda ke wato take da manyan 'yan wasa. Ya yabawa wato hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya kan shirya manyan wasannin sada zumunta, yana mai cewa hakan na da inganta darajar Najeriya a idon duniya. Ƙungiyar wato Liverpool ta gasar Prime Minister Ingila ta tabbatar da naɗin ɗan ƙasar Sifaniya wato Andoni wato Iraola a matsayin sabon kocin ƙungiyar, inda zai maye gurbin wato Arne wato Slot. Wato Iraola, wanda ya bar wato Tottenham bayan kammala kakar ta gaba, zai fara jagorantar Liverpool a kakar wasa mai zuwa, sai dai ba a bayyana tsawon wato kwantiragin nasa ba. Kocin mai shekaru 43 ya bayyana wato farin cikinsa da wannan sabon aikin, yana mai cewa Liverpool ƙungiya ce mai girma a tarihi a duniya. Ya ce damar horar da manyan 'yan wasa da kuma wato fafutukar lashe manyan kofuna ne yasa ya amince da koma wato Fel. Wato Iraola ya kuma ce yana da ƙwarin gwiwar fara sabon aiki da nufin taimakawa Liverpool komawa kan gaba a gasar Premier da sauran gasanni. To, da labaran wasanni ne kuma muka kawo muku labaran, amma tun a farko kun ji cewar Tinubu ya yi alƙawarin ceto ɗalibai da aka sace da hukunta masu laifi. Yan bindiga sun kashe jami'an tsaro da sace mutane huɗu a nan babban birnin tare Abuja. A labaran waje kuma kun ji cewa Zelensky yana son wato Ukraine ya kawo, wato Zelensky yana son yaƙin Ukraine ya kawo ƙarshe. A ɓangaren kasuwanci ma kun ji cewar Majalisar Dattawa ta amince da sabon tsarin harajin sukari domin inganta lafiyar 'yan Najeriya. A ɓangaren nishaɗi kuma kun ji cewar Fela ya shirya auren wato Jabis. A ɓangaren wasanni ma shi ma wato kun ji cewar hatsarin mota ya ritsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Rivers United. Duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen labaran wannan rana. A madadin wato editan da ya tace mana wannan labarai, wato Malam Ammar, sai kuma injinin suka sada mu da kuma suka taimaka wato labarin ya zama ƙarin lokaci. Ni Yusuf Shol Koron da karanto nake cewa mu kwana lafiya.